A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, ga ci gaban littafin ta'alimi wanda muka saba kawo muku a cikin wannan channel ɗin namu mai tarin albarka. Kamar yadda dai kuka sani, a kusa da ni akwai ɗaya daga cikin fitattun malamanmu wanda suke ƙoƙari matuƙa wajen kawo muku karatuttuka waɗanda suka shafi karatun addinin musulunci. A kusa da ni, kamar yadda kuka sani, akwai Algafarta Malam. Kafin ya fara wannan karatu zai buɗe mana da addu'a kamar yadda ya saba. Algafarta Malam, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibriya Isma'ila wa Ishaqa. Inna rabbi lasami'ud du'a. Fasalin wannan fasali ya zo rabe mana fi bidayati sabaki, a cikin fara karatu, wa qadri da kaddara shi, wa tartibihi da jeran tashi. Kana ustazuna Shehul Islam, malami na azam ya kasance tsoho a cikin musulunci, Burhanuddin rahimahullahu ta'ala, jin kan Allah tabbata a gare shi, mai ƙarfi a cikin addini. Yuqifu bada'ata sabaqi, yana tsaye da fara karatu ala yawmil arba'a, a bisa ranar Laraba. Wa kana yarwi fi zalika, ya kasance yana ruwaito haka hadisan a cikin wannan hadisi. Wa yastadillu bihi, yana shiryarwa da shi. Wa yaqulu, yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma min shay'in budi'a fi yawmil arba'i illa wa qad tamma, ba wani abu da aka fare shi ranar Laraba face Allah ya cika shi. Wa haka za, haka nan ne kana ya fa'alu Abu Hanifata rahimahullahu ta'ala, Abu Hanifata ya kasance, jin Allah tabbata a gare shi. Wa kana yarwi hazal hadisi, ya kasance yana ruwaito wannan hadisi an ustazihi Shehul Imam, daga malamin Shehul Imam al'ajalli mai girma, Qiwamiddin, mai ƙarfi a cikin addini, Ahmad bin Abdurrashid rahimahullahu ta'ala, Ahmad dan Abdurrashid, jin Allah tabbata a gare shi. Kana yuqifu, ya kasance yana tsayawa kulla amalin, dukkan aiki, min a'malil khairi, na aikin alhairi, ala yawmil arba'i. Kana yuqifu, ya kasance yana tsaya kulla amalin, dukkan aiki, min a'malil khairi, dukkan ayyukan alhairi, ala yawmil arba'i, bisa ranar Laraba. Wa haza, haka ne, li'anna yawmal arba'i yawma hulika fihi nuru, wato ranar Laraba ranar ne aka halicci haske. Wa huwa yawmu nahasin, shine ranar kafirai, fi haqqil kuffar, a cikin haƙƙin kafirai. Fa yakunu mubarakan lil mu'minina, sai ya zama albarka ga mu'minai. Wa amma qadr sabaqi, amma fara karatu, fil ibtida, a cikin fara, faqad kana Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, haƙiƙa Abu Hanifa ya kasance, jin Allah tabbata a gare shi, ya haƙi an shayil qalil Imam Umar ibn al-Imami Abi Bakar, ya yi hikaya daga alƙali Imamu Umaru ɗan Imamu Abi Bakar Zarjini rahimahullahu ta'ala, jin Allah tabbata a gare shi, annahu qala, cewa ya ce, qala mashayihuna rahimahumullahu ta'ala, shehunan sun ce, jin Allah tabbata a gare su, yan bagi, ya kamata, an ya kuna, ya zamo, qadr sabaki, gwargwadon karatu, lil mubtadi'i, ga wanda ya fara, qadara ma yumkinu dabdu, gwargwadon abin da yake yiwuwa haddan shi, bil i'adati marrataini bir rifqi, da kokomawa sau biyu da taushi. Wa yazidi, ya daɗu, kulla yawmin, kowane rana, kalimatan, kalma, hatta inna har sai ya zamo cewa shi wa in ɗala sabaku, in karatu ya tsawo, wa kasira, ya yawaita, yumkini dabdu, hadda shi na yiwuwa, bil i'adatin marratayn, da kokomawa sau biyu. Wa yazidi, yana daɗuwa, birrifiki, da taushi, wa tadriji, da kokoma. Fa amma iza ɗala sabaku, amma idan karatu ya tsawo, fil ibtida, a cikin farawa, wa hataja ila al-i'adati ashara marratin, ya buƙaci zuwa kokoma sau 10, fa huwa fil intihai, shine a cikin ƙarke. Aidan kuma ya kunu kazalika, wannan yana zamowa, li'annahu, cewa shi ba ya atadi zalika, yana kokomawa akan haka. Wala ya turku tilka al'adata, kar ya bar wannan al'ada, illa bi juhudin kasirin, sai da ƙoƙari mai yawa.
Wa qad qila, haqiqa an ce, as-sabaqu harfin karatu na harafi, wata karari da kokomawa, alfin sau 1000. Wayan bagi ya kamata an yabtadi a bishe ya fara da wani abu ya kunu a ƙarraba ila fahami, domin ya kusanta da zuwa ga fahimta. Wa kana shewul imamul ustazu, shewul Imamu ya kasance al ustazu malami Sharafuddin maɗaukaki a cikin addini, al-aqiliyu rahimahullahu ta'ala, jin Allah tabbata a gare shi, ya kule yana cewa as-sawabu da ce inda fi haza a cikin wannan, indi a gare ni, fi haza wannan, ma fa'alahu mashayihuna, abin da shehannama suka aikata, rahimahumullahu ta'ala, jin Allah tabbata a gare su. Fa innahum, cewa su, kanu ya hataruna, sun kasance suna zaɓa, lil mubtadi'i da farawa, sigaral mabsudi, wato shimfida ƙananan littafai ke. Li'annahu, cewa shi, a ƙarrabi ilal fahami, shine mafi kusanci daga fahimta, wa dabdi da hadda, wa ab'adi da nisanta, anil malalati nan ga dakushewa, wa aksaru wuqu'an da mafi yawan aukuwa, bainan nasu tsakanin mutane. Wayan bagi ya kamata an ya ta'allaka sabuku, ya rataye da karatu, ba'da dabdi bayan hadda, wal i'adatu kasiran da kokoma da yawa. Fa innahu nafi'un jiddan, cewa shi mai amfani ne ƙwarai. Wala yaktubul muta'allimu shay'an, mai neman sani kar ya rubuta wani abu, la ya fahamuhu, wanda bai fahimta ba. Fa innahu, cewa shi, yurisu kalalata ɗabi'i, yana gadar da dakushewan ɗabi'a, wa yuzhibul fidnata, yana tafiyar da hankali, wa yudi'u awqata, yana tozartar da lokutansa. Wa yanbaghi, ya kamata an yajtahi da ya ƙoƙari, fil fahmi cikin fahimta, anil Ustaz daga malami, aw bi ta'ammul ko da lura, wa tafakkuri da tunani, wa kasrat takrari da yawan kokomawa. Fa inna wuce shi iza qalla sabaqu, idan ilimi ya karanta, wa kasrat takraru kokomawa ya yawaita, wa ta'ammul da lura, yudriku yana rizqa, wa yafhamu yana fahimta. Faqad qila, haqiqa an ce, hibzu harfaini, kiyaye harafi biyu, hairin shi yafi, min sama'i wa qiraini, daga haddace shafi biyu. Wa fahimu da fahimta harfaini harafi biyu, hairin shi yafi, min hibzi wiqiraini, daga haddan shafi biyu. Wa iza tahawana fil fahmi, idan ya wulakata cikin fahimta, walam yajtahid marrata aw marratayn, bai ƙoƙari ba ko so ɗaya ko so biyu, ya atadi zalika, yana komawa akan haka, fala ya fahamul kalamal yasiru, bai fahimci kalami ba kaɗan. Fayan bagi ya kamata Allah ya tahawana fil fahmi, kar ya walakanta a cikin fahimta, bal ba haka ba, ya ci ta yi da ya ƙoƙari. Waya da Allah ta'ala, ya roƙi Allah maɗaukin sarki, wa ya tadarrawu ilaihi, yana mai ƙasƙan da kai a gare shi. Fa inna wucewa shi hijibu, yana son man da wanda ya roƙe shi, wala ya hayyabu, baya taɓarwa, man raja wanda ya man rajawu wanda ya ƙaunace shi. An shadar shehul Imam al-ajallu Qiwamuddin Hammad bin Ibrahim bin Isma'il as-Safaru rahimahullahu ta'ala imtila'a lil qalil Halili bin Ahmad Sarzuji fi zalika, wato ya kaskan da kai da haka. Fa inna wuce shi jibu man da'awu, yana amsan addu'an wanda ya roƙe shi, wala ya hayyibu man raja'u, baya taɓar da wanda ya ƙaunace shi. An shaɗana shewul Imamu ya man nashid al'ajalli mai girma, Qiwamuddin mai ƙarfi a cikin addini, Hammad bin Ibrahim bin Isma'ila, Hammad dan Ibrahim dan Isma'ila As-Saffar rahimahullahu ta'ala, jinga Allah tabbata a gare shi, imla'an ya shiftin shiftin lil qalil Halil da alƙali Halil bin Ahmad Sarzuji da Ahmad Sarzuji fi zalika a cikin haka. Ahadimul ilma hidmatal mustafida wa adim darsahu bi aqli hamid, wa iza ma hafizta shay'an aiduhu summa akidhu gayat ta'kidi summa alliqhu kay ta'uda ilayhi wa ila darasihi ala ta'ani ta'bidi, wa iza ma aminta minhu fawatan fantadib ba'dahu li shay'in jadid ma'a takrar ma taqaddama minhu i'tina'an bi sha'an hadha al-mazid. Zakirin nasu bil ulumil tahaya La takun min ulin nuha bi ba'id. Idza katamta al-uluma unsita hatta la tara ghayra jahilin wa balid. Summa uljimta fil qiyamati nara wa talahabta fil azabi shadidi. Ahadimul ilma, ina ma ilimi hidima, hidimatal mustafida, hidima na neman fa'ida. Wa adim darasa, ina da wama a darasi, bi aqali hamidin, da hankali abin godewa. Wa iza ma hafizta shay'an, abin da ka haddace, a iduhu, ka kokoma. Summa akiduhu, sannan ka karfafe shi, gayatat ta'akidi, matukan karfafawa. Summa alliqihu, sannan ka rataye da shi, kai ta'uda ilai, domin ka koma zuwa gare shi. Wa ila darasi, haka nan zuwa ga darasi, ala ta'anidi, a bisa kar ilimin ya halaka. Wa iza ma aminta minhu, abin da ka amince daga gare shi, fawatan kuccewa, fanta dibu, ka fare shi, ba da bayan shi, shay'in jadid, da wani abu sabo. Ma'a takrari, tare da kokkoma, ma taqaddama minhu, abin da ya gabata da gare shi. Itina'an, kana mai nufin, bi sha'an hazal mazidi, da sha'anin wannan daɗi. Zakirin nasa, ka tunatar da mutane, bil ulumi, da ilimi, li tahaya, domin rayar da ilimin. La takun, kar ka zamo, fi min ulin nuha, daga ma'abota hankali, bi ba'idin, wanda suka yi nesa nesa da jama'a. In ka tamtal uluma, in ka ɓoye ilimi, unsita, za a mantar da kai, hatta la tara gaira jahilin wa balidin, har ba a maka kallon kai jahili, har ba a maka kallon kai ba jahili ba, ba balidi ba. Summa uljimta nara, sannan ai maka linzami da wuta, fil qiyamati, ran alqiyama. Wata lahabta fil azabi shadidi, sannan za a yi maka, za a horar da kai da nakali mai tsanani. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, a nan ne muka zo madakata na wannan karatu na ta'alimi wanda muka saba kawo muku a cikin wannan channel ɗin namu mai tarin albarka. Kurakuran da muka yi, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah shi yafe mana, Allah sa kuma wannan karatu ya amfani yan uwa musulmi. Sannan yan uwa, ku saurare mu a ci gaban wannan karatu da za mu kawo muku na nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.